Da me ya cika Shehu ya ce? Da soyayyar nan na amintaccen Allah.
ولا غروى.
Babu mamaki ko a sasannin zuciyata duk ya cika da soyayyar manzo Allah.
في الجهر.
A bayyane.
والنجوى.
Da ɓoye ya cika tab. Babu wani abun kuma da zai samu waje ya shiga ciki, babu. Soyayyar manzo Allah ta cika. Ita ce kuma soyayyar Allah, kuma ita ce taƙawa.
Muhammadu.
Annabi Muhammadu.
Abdullahi.
Bawa ne na Allah.
Sayyidu khalqihi.
Kuma shi shugaban halittar Allah ne.
Falan arfa an Yawman ila ghairihi.
Shakawan. Babu ina ɗaukaka ƙara ɗaya rana izuwa wajen wani manzo Allah, ni ƙara ta kullum izuwa manzon Allah ne.
Lahu ayatun tabqa mada dahari.
Akwai Akwai aya ga manzon Allah, shine mu'jiza wacce take wanzuwa matuƙar zamani, babu tana kaucewa.
Ba'da ma talasha siwaha.
Bayan waninta na daga ayoyi na annabawa ta share, ta ƙone, ta kauce.
Aina zalmanni.
Ina ma abocin mannu yake? Shine Musa.
Wasalwa.
Ina kuma salwa ɗin? Shine ma'idar da aka dinga saukarwa.
Kitabun karimun.
Ya ce kitabun Alƙur'ani shine ayar, babbar aya kenan. A mu'ujizozin manzo Allah Ƙur'ani ne babba, littafi ne wanda yake mai girma.
Min karimin.
Daga mai girma Allah.
Munazzalun alaika.
Abin saukarwa a gare ka.
Kariman.
Ya mai girma Annabi Muhammadu.
Min kiramin alau maswa.
Daga manya-manyan bayan Allah ka fito, waɗanda suka ɗaukaka a makoma, su ne Bani Hashimu. Kaga shi ƙur'ani karimun, shi kitabun karimun ne daga Allah karimun, abin saukarwa ga manzo Allah karimun, shi kuma manzo Allah ya fito daga iyaye kiramun. Ka gani aikin na girma ne. Kitabun karimun min karimin munazzalun alaika karimun min kiramin alau masawa ya Rasulallah.
Sallallahu.
Na'am.
Kitabun majidun.
Shi ne littafi
Min majidin.
Wanda yake abin saukarwa daga mai girma Allah.
Mumajjadin alaika.
Abin girmamawa kuma alaika aka saukar a gare ka.
Majidan.
Ya mai girma, hali ne na manzon Allah.
Inda zil arshi.
Mai girma nan ga ma'abocin al'arshi shine Allah.
Wal ma'awa.
Da makoma kuma lahira, annabi Muhammad kenan. Qur'ani majidun ya zo daga Allah majidu, ya sauka ga annabi Muhammadu majidu. Majidun min majidin mumajjadun alaika, alaika majidan. Shi majidan hali ne na manzo Allah.
Sallallahu.
Na'am.
Kitabun jalilun.
Littafi Alƙur'ani mai girma ne, mai ɗaukaka ne.
Min jalilin.
Daga mai girma Allah.
Munazzalun ala qalbi man yamhu dalala.
Abin saukarwa ga mai girma wanda yake share wato son zuciya.
Ala qalbi man yamhu dalala.
Manyan Dalala, wanda yake share wato ɓace-ɓace, wal ahwa, da kuma son zuciya, bin son zuciya da shaidan, shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi littafin jalilun ne, aka saukar da shi daga Ubangiji Jalilu a bisa manzon Allah kuma Jalilu, wanda yake shi kuma Jalilun nan ne mai share ɓace-ɓace da son zuciya, aikinsa kenan annabi Muhammadu alaihi wasallam.
Kitabun azimun.
Alƙur'ani littafi ne mai girma.
Min azimin.
Daga mai girma Allah.
Munazzalun ala a'zamil arsali.
Abin saukarwa abin sa mafi girman manzanni shine annabi Muhammadu.
Man lubsuhu taqwa.
Wannan da abin ɗaurawarsa shine tsoron Allah. Shi littafin azimun daga Ubangiji azimun, abin saukarwa ga azamul arsali shine annabi Muhammadu. Wanda shi tufafinsa, in kana takama ka sa riga ko ka sa wani abu, shi tufafin manzo Allah tsoron Allah. Man lubsuhu taqwa.
Saboda daga nan lusin ne aka dinga gogar tsoron Allah, kowa daga nan ya samu, shine masdarin tsoron Allah. Na'am.
كتاب به شرع من العرش نازل.
Kitabun littafi ne da shine shari'a ta zamanto tana mai sauka daga ainihin al'arshin Allah. A cikin wannan littafi da shari'o'in da aka yi daga Allah ta sauka daga cikin Ƙur'ani daga Allah zuwa ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. نازل على خير مخلوق.
Kuma abin sauka ne shari'o'in ko shi littafin a bisa fiyayyen halitta, abin halitta shine Annabi Muhammadu.
به يرفع البلوى.
Da Alƙur'ani ne ake ɗauke musibu saboda albarkacin manzo Allah.
عليك به حبلا من الله واثقا.
Ya kai ɗan uwa, na raƙashe ka da riƙo da Alƙur'ani ya zama igiyarka zuwa ga Allah mai ƙarfi.
ففيه نجاة من دلال.
Akwai tsira da gabarin bata cikin Alƙur'ani ga duk wanda ya riƙe shi.
ومن إغواء.
Akwai tsira daga barin kuma halaka inda an riƙe Alƙur'ani. Allah ka ba mu ikon tsayawa kai nan.
آه. فأشهد أن الله
Shehu ya ce ina shaidawa haƙiƙa Ubangiji Allah Ubangiji ne guda ɗaya tal, babu wani Ubangiji waninsa, shine Alwahidul Qahharu.
لا رب غيره وقد بلغ المختار.
Abin zaɓin Allah Annabi Muhammadu haƙiƙa ya isar da saƙon Allah.
وانزحت الأسواء.
Hatil aswa munana munana kuma ta yankwane, ta kauce, ta ƙone da sababin isar saƙon manzo Allah ga bayin Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها كل العبادات قد تطوى.
Salatin da ita ne tuƙattuɗuwa dukkanin ibadu ake daɗe ta biya da albarkacinta. Wannan ɗayi ne na ibadun halitta duka. Ka je kai ta yi. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatun biha kullul ibadati qad tuduwa. Ta yi hadiya ga manzon Allah. Duk sannan kai ɗaya sai an naɗa ibadun halittar Allah kakaf. An ninka, an kuma ninkawa, an baka a zuba a cikin halarar manzon Allah. Kaga kai ko diwanin ka ai yayi nauyi. Alayhi salatu lillahi summa salamu salatun biha kullul ibadati qad tuduwa. Mutum ya je ya karanta iya adadin da ya ga zai iya.
نعم.
Hadiya ga manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها
Salatin da ita ne ni in yan nake hauhawa ta baɗini zuwa gaya mafi nisa cikin shiga hadara ta maza Allah.
أرقى إلى الغاية القصوى. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها
Salatin da ita ne
تمحى ذنوب الفتى محوى.
ake share zunubin nan na mutum mai daraja saurayi, ake goge shi ya zama babu zunubi, ya zama an goge mahawan gogewa.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa. Da alaye.
وآل وصحب قد سقوا حبه صفوا.
Da sahabbai. Ali da sabu haƙiƙa an shayar da su san manzo Allah, an shayar da su ko safawan tsantsa na soyayyen manzo Allah radiyallahu an. Allah mu ma ka daɗa shayar da mu.
آه. حرف الراعي. رقيت بحب المصطفى كل شامخ من المجد يزري كل راس وراسخ. بلى إنما حب العمين كرامة وقد فت مردانا وكل المشايخ. ومن يشتغل دهرا بحب محمد ينال كل ما يهوى من على البرازخ. وقد جاءني منه البشارات إنني بمدهي أسمو فوق كل الشوامخ.
Na'am.
وقد فرحت كل الحروف لأنها تسد لن تلحي لناس وناسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه لندوي بها البيد وكل الفراسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تري مصري كإحدى النواسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها أمسي قياسا لصارخي. عليه صلاة الله ثم سلامه وعال وصحبه.
Nasina.
حرف الراعي.
Na'am.
رقيت بحب المصطفى كل شامخ.
Shehu ya ce na hau dukkanin tsororuwan dutse mai tsawo ƙwarai can sama.
من المجد.
Na daga girma, amma ba wai dutse ba, girman tsororuwa na ƙarshe ƙololuwa na girma da ɗaukaka, na hau can sama. Amma na samu hawa wannan tudu mai tsawo na girmama girmama da ɗaukake ɗaukake bi hubbil Mustafa, da sababin soyayyar abin zaɓin Allah shine Annabi Muhammad.
يزري كل راس.
Shi tsawon abin da na hau yake wulaƙantar da dukkanin kai, ƙarshen kan dutse na ƙarshe sama kai can, ya ziri kulla ra'sin.
وراسخ.
Da kuma ƙarshen yake wulaƙantar da dukkanin wani dutse wanda yake kafaffe, ra'su can can ƙarshe don tsawo daraja da girma inda na hau ya wulaƙantar da duk wani dutse, duk wani abu mai tudu a duniya na hau sama na haure shi. Ya inda na je ya wulaƙantar da duk wani tudu mai tudu, rasu kenan. Ya wulaƙantar da kuma rasihu, duk wani abu kafaffe da wamamme kafaffe a ƙasa, duk wani dutsen da ya kama ƙasa ya kafu ya ɓaɓɓaku a gurin ya kafu fan dutse irin kafuwar da ya yi, to kafuwar da na yi cikin ɗaukaka da na samu saboda manzo Allah ta wulaƙantar da kafar duk wani kafuwar dutse kafaffe, shine rasu rasihu, sama ƙasan duka an gama da su.
بلى.
Na'am, haka lamarin yake.
إنما حب الأمين كرامة.
A taƙaice dai, ya ku ‘yan uwa, ku yi sani soyayyar amintaccen Allah karamatun girma ne daga Allah ike ba da shi ga wanda ya so. Allah ka ba mu ka ƙara mana.
آمين. وقد فت مردانا.
Haƙiƙa ni na fifici, na shuɗe, na shige shagirai.
وكل المشائخ.
Da dukkanin dattijai tsofaffi masu farin gemu duk na fi su a daraja. Murdanu, samari da ko gemu ba su fara ba, duk daraja mara gemu na fi shi. Kuma ya ce wa kullum mashayi, sai ma ƙyale maka wanda yake gemu haɗe da gemu da farin gemu da farin gemu da kuma baƙi ko?
نعم.
Ai su uku ne. Mai mara gemu, mai farin gemu da baƙin gemu ya fara, ko kuma huɗu, mara gemu, mai gemu baƙi sadak yanzu ya fara gemu, sai kuma mai gemun da ya ɗan kwana biyu yana ya fara haɗuwa da fari da baƙi, sai kuma wanda gemun ya zama ba baƙin sai fari tas. To sai Shehu duk ya kwashe don ka san abin ba na wasa ba ne. Sai ya fara ma da murdanu, sai ya ƙyale ma biyun nan don ka san an fi ƙarfinsu. Sai ya ce wa kullal mashayihi, da dukkanin tsofaffi na can sama masu farin gemu da na danne su na ɗaukaka a kansu.
ومن يشتغل دهرا بحب محمد.
Wannan duk ya shagala da ainihin soyayyar nan ta Annabi Muhammadu mutuƙar zamani.
ينال كل ما يهوى.
Wannan yana samun dukkanin abin da yake so duniyarsa da lahira.
من أعلى البرازخ.
Daga mafi tsawon nan, mafi girman nan na barzashi, shine gasket, shine manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Shine gasket ɗin halitta tsakaninsu da Allah. To wanda ya shagala da kansa, ya shagalar da kansa da san Annabi, zai samu, zai dinga samu. Yanal yana samu, fili mudari'i ne, yanalu ne, zai zama yana samun dukkanin abin nemansa daga gasket. Ai masu aikin gyara sun san gasket ko? Shine barzahi. Abinda wanda yake tsakanin wannan injin da wannan, sai an sa, ya sunansa Nura?
Yake tsakanin inji.
Gasket ko? To in ba gasket ai kaga ana zuba man zai zube, sai inji ya buga. To gasket ɗin halitta tsakaninmu da Allah Annabi Muhammadu ne. To daga nan ne duk wanda ya shagala da san manzon Allah zai samu komai ɗinsa ba tare da wahala ba ta manzon Allah. Barzahu kenan.
Na'am.
وقد جاءني منه البشارات.
Haƙiƙa bisharori ya zo min daga manzo Allah.
إنني
Abin daga cikin bisharorin haƙiƙa ni Ni ina samun ɗaukaka da sababin yabo na asumu, ina samun ɗaukaka.
بمدهي أسمو. فوق كل الشوامخ.
Burbushin dukkanin wani abu mai tudu ko menene. Na samu wannan bisharar daga manzo Allah. Amma bi madahiyya da sababin yabo na manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. وقد فرحت كل الحروف.
Hakika dukkanin harufa ta yi farin ciki tun daga a har zuwa ya. A ba ja da ko har zuwa kan alifun ba'un ta'un ya'un ha'un jimun ƙa'u har zuwa ya na ƙarshe. Ba huruful hija'iyya 28 duk gabaki ɗaya kowannensu ta yi farin ciki da aikin da na yi mata.
لأنها اكتست حللا.
Domin haƙiƙa ita ta tufatattu da ado na ƙawa da na yi mata, na haɗa ta na yabi manzon Allah da ita.
تلحي لناس.
Da take shagaltarwa ga mai zane, mai rubutunta.
وناسخ.
Da kuma mai rubuta ko mai goge ta, duka ta shagalar da su saboda girman darajar da ta samu. Ta shagala daga barin wani mai zana ta ko wani wanda zai tsara ta ko wani wanda zai goge ta. Tuni huruful hija'iyya na mata gata kawai, na haɗe ta na zuba ta cikin yabon manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Duk abin da wani zai mata ba za ta ma shagala ba ruwanta da shi, saboda duk abin da ake nema ta samu saboda shi. Allah ya taimaki alif, ya taimaki ba, ya taimaki ta, duk da su Shehu ya haɗa ya yabi manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To ba ruwan ta huruful hijaiya, ba ruwansu da wani abin da mai yi zai yi da su, kawai sun gode Allah sun ji daɗi domin sun ɗaukaka saboda mun zuba su cikin begen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
لندوي بها البيد.
Bai da muna domin mu zama muna masu naɗa ɗauyi albaida.
نعم، وكل الفراسخ.
Muna masu daɗa jeji wa kullal farasihi da dukkanin farsahohi farsahohi na daji, farsahi farsahi da ya ƙunshi mulillika da yawa, muna masu naɗe su da albarkacin salatin mu ga manzo Allah. Kawai sai dai mu ga mu kwaram gaban manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة تري مصري.
Salatin da ake ganin birni na Kaula.
كإحدى النواسخ.
Kamar ɗayan birane masu tasowa na ci gaba na duniya.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة بها.
Salatin da ita ne.
أمسي غياثا لسارخ.
Nake zamantowa taimako lissarihin ga mai neman taimako kowa ne ne saboda albarkacin manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo wanda ya saraha ya ihu yana neman taimako, muna tare sai mu taimake shi, shine da albarkacin manzo Allah. Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وصحب.
Da sahabbai.
قد كفوا شرع ناسخ.
Alu da sabu hakika suka kwaikwayi shari'ar nan ta bai share dukkanin shari'o'i, shine shari'ar addinin musulunci, radiyallahu anhu.
حرف السين.
Na'am.
سلام على إهن وبير أريسي تحن كلامنا وهوى نقوسي مشارب خير الخلق صفوة خلقه وأعظم ملك ساس كل نفوس. وقد أفصحت نطق الجمادات إنه لأفضل مخلوق غزا بخميس. وقد برئت في العلم أزم بسره وطاوعه للرشد كل رئيس. وقد سحقت أصحابه كل مجرم وقد أبقت بالطيب بير عريس. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب قد سخوا بنفيس. حرف السين.
Harafin sun wannan dai kowa ya riƙe ko? Wannan harafin ko?
Eh, ai shi ba ma an taɓa abin idan ana rubuta shi ana sha da ruwa na rijiya shine. To ko da na bohol ne, ruwayen rijiyoyin Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama na Madina duka an ambace su ana rubutawa a sha. Shine ake cewa samu ruwan rijiya. Idan kuma Allah ya wafaƙar da mutum ya samu ruwan Biru Arisi ko kuma Biru Garsi ko Biru Usman aka samu aka ɗan zo da shi, in aka wanke aka ƙara ruwa sai a bayar yara su sha, ana samun alheri da yawa na basira da tsari da komai.
نعم.
Ko bara ma mun faɗa an yi bayani. Wani ma ɗan uwa da ya zo yake daɗa bayani da yaransa, to ɗayan wai ya girma haka baya ma magana. Sai ya ce in ai addu'a in yayi magana shi ma za a iya bashi saboda samun basira. Na ce a fara bashi ma. Sai aka ba su kuma shi yana fara sha sai baki ya buɗe. Ka gani? Kuma yana nan akwai ban mamaki a makaranta yaran in dai an sha ba magana. Tunda su ruwayen rijiyoyi kowanne ka samu in ka sha shi an gama. Biro Aris kowa ya sani, ga Biro Gars. Wannan dan muhimmancin ta ma ma'aiki alaihi salatu wassalam haka ake kawo masa jarka jarka ita yake sha. Kuma da manzo yana nan a kwance sai a sa a ɗebo masa. Annabi yana kwance a ɗakin Sayyida Aisha yana lallaɓe sai a kwara masa. Haka yake sawa ake sai a zubo masa a kansa. Kuma ya wasici idan ya cika za a yi masa wanka a ɗebo ruwan wannan rijiya. Kaga ai abun ba ƙarami ba ne. Shi ne muka yi ta bayanin nan ba mun je ba. Kaga ruwan sai an buɗe an haka in ba ka sai a sha. To kowa ya yi himma har ma an fitar da su an ta kuma adadin su ina ganin ai haruffan baitocin guda shida ne ko? To in an tashi rubuta su haka za a rubuta su shida. In ya so sai a yi amfani da su a sha. Eh, ana nan inda aka ba da muna tuntuni muna yara ce sai ruwan rijiya. Ruwan rijiya ake zuwa a samu, sai mu je mu samo ruwan rijiya ta cikin gida a ɗebo sai a wanke. To yanzu saboda Manzon Allah ka san dai bohol ruwan rijiya ne kuma mai zurfi.
Sallama.
To ka ɗebo ruwan bohol ɗin ka kai ka yi itiƙadi ka zuƙo ma daga garsu ne. To ana yin amfani da ita sosai. Na Shehu ya ce Sun
حرف السين. سلام على إهن.
Gaisuwa ya tabbata a bisa rijiyar Ihinu.
وبير أريس.
Da Biru Arisu, dukan na gaida waɗannan rijiyoyi masu daraja.
تحن كلامي نحوها.
Alƙaluma na tana yin shauƙi, tana yin shauƙi da yabo zuwa katanninsu.
ونقوسي.
Ta tawwaduna suna ta yabo ga Biru Ihinu da Biru Arisu saboda Manzo Allah ya yi amfani da su. Rijiyoyin ma'aiki ne.
مشارب خير الخلق.
Kaji kenan mashaya ne na fiyayyen halittar Allah.
صفوة خلقه.
Tsarkakakken halittar Allah.
وأعظم ملك.
Mafi girman mai mulki sallallahu alaihi wasallama.
ساس كل نفوس.
Da ya shugabanci dukkanin rayuka, duk wani rai da mai rai annabi ne shugabansa.
وقد أفصحت نطق الجمادات.
Haƙiƙa furucin nan na sandararru ta yi fasaha.
إنه
Cewa shi
لأفضل مخلوق.
Wallahi shi ne mafificin duk wani abin halitta.
غزا بخميس.
Yayi yaƙi kuma da runduna wato ainihin ta yaƙi na sadaukai. Dutse ya faɗa cewa shi ne a farar mahalokin. Mu'amalar manzala da tsakonkwani sun nuna shi ne a farar mahalokin. Ya shige ta gindin Jabalus Safa ya yi masa gaisuwa, aka ji Jabalus Safa yana assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah. Sai manzala ya gaba ya je yana zuwa jabalul can Marwa ma, sai shi ma ya dinga assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah.
Kaga sandararren abu ya furci ya tabbatar da cewa shine mafificin halitta, shine afsa da dugul jamadati ko innahu la afdalu makhluqin.
غزا بخميس.
Gaza kuma bi hamisi. Na'am.
وقد برئت في العلم.
Ujubun bai bayi da ba larabawa ba haƙiƙa sun yi kaye fil ilmi cikin ilimi.
بسره.
Da sababin sirrin manzon Allah.
صلى الله عليه
Irin su shehu kenan.
وطاوعه للرشد.
Kullu ra'is, dukkanin wani sarki shugaba ya bi manzo Allah izuwa shirya.
كل رئيس. وقد سحقت أصحابه كل مجرم.
Haƙiƙa sahabbansa shi duk wanne sha ya samu shirya kuwa. Haƙiƙa sahabbansa sun tishe, sun niƙe, sun wargaje dukkanin wani mujrimi.
وقد أبقت بالطيب.
Biro Arisi, Biro Arisi kuwa haƙiƙa ta ɓuɓɓugar da ruwa ɗibi da ƙamshi, yana mai ƙamshi a hayyau. Biro Arisi za ka ji ƙamshi ƙamshi, za ka ji ruwa mai daɗi. Biro Arisi ita ce ruwan ya ta kafewa, aka yi ta yasa, aka yi ta yasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana gaya masa da akwai ruwa a ƙoƙo, sai ya kurɓa ya sha ya rage, sai ya ce a je a zuba a can. Ba fa a gano ƙasanta saboda duhu ta yasu. Ana zuba ruwan kafin a juyo da ƙoƙon ruƙuƙuƙuƙuƙuƙu sama. Har yau tana nan, in ka je za ka ga kan fata za ka yi. Ka kawai karama ce ta ma'aikin Allah.
صلى الله عليه وسلم.
Idan ba haka ba yadda ruwan ya yunƙuro ya sama sai ya ci Madinan ma.
سبحان الله.
Amma sai ya tsaya iya buƙata. Da ka sadu ka haɗu da masu tsaro an daidaita ka shiga, ko su miƙo maka ko kuma ka shiga ma ka buɗe ka gani, za ka gan shi yana kamar zai ba wal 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 wal. Ragowar manzon Allah ne. Sai kuma sai ƙamshi saboda ga bakin annabin nan da aka. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah kuma a kula fa da yawa duk wanda Allah ya kai Madina a nemi wannan ruwayen, kada mutum ya je zama bai binkita ba, a nema samu 'yan gari a kai ku a samu. Ana samu ko mutum ya sha dafa'i ne. Dafa'i ne, ba abin da zai same ka a rayuwa sai alkhairi, kuma jalabi ne. Sannan kuma ƙarin samun lafiya ne. Ba yadda za a yi wani ya wargaza ka bayan ka sha ruwan rijiyar manzo Allah. Mai ƙoƙari a samu wa yara. In ko baka je mana sama. Kowa ma zai je insha Allah. Barka annabi, ga rijiyoyin suna nan, na nan. Sai dai baka san yadda za ka yi ba, amma an je kada mutum ya baƙunci, dan da yawa wasu za su je su dawo, su je ka yi za ta zuwa ba. A samo jarka a taho da shi. Na'am.
عليه صلاة الله.
Tunda mu masu yin tabarruki ne. Muna neman albarka annabi. Kuma komai na annabi muna samu, kuma muna da shi, muna neman albarkarsa.
Gaskiya.
Ruwan da ya sha ne, wani abu na jikinsa ne, wani abu ne, mu muna neman albarkarsa. Allah kuma ya ƙara mana albarka. Latin Allah ya tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa alin.
Da alaye.
Wa sahabin.
Da sahabbai.
Qad sakhaw bi nafisi.
Alu da sabu ko su ne hakika suka yi baiwa da abu mafi tsada nasu don ɗaukaka addinin Allah, shine rai. Sun ba da rayukansu kawai saboda taimakon annabi da ɗaukaka addini. Radiyallahu anhum.
Harfu ta'i.
Na'am.
تقدرت الدنيا وزلزلت الأرض وغيرك رب المصطفى آدم محدود. أسى المصطفى باب الإله بفضله إليل لنا بسطا به يرفع القبض. هو البحر وهو المصطفى القرم جوده به فادت الأنوار واتسع الفيض. وقد آن منه أن يجود بنظرة فمسود ترجو غير طه ولا البيد. وقد جاءنا منا رؤوفا بكلنا رحيما حريصا حقه الدار على النقد. وقد بلغ المختار أدى أمانة وناصحنا كلا وما سئد البعد. وقد ساد السودان بحب نبينا وقد زل بيد في سرائه وبود. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة نرى في حسنها حيثما نمدو. عليه صلاة الله ثم سلامه تجود لنا الأنواء والنبت والأرض. عليه صلاة الله ثم سلامه وعال وأصحاب على الدين قد خضوا. حرف التاء.
Harafin ta.
تكدرت الدنيا.
Shehu ya ce duniya ta gurɓata.
وزلزلت الأرض.
Ƙasa kuma ta girgiza.
وغيرك رب المصطفى عدم محض.
Waninka ya Ubangijin Mustapha kowaye Adamu rashi ne maharun tsantsa, ba kowa sai Allah. A duniya ta girgiza, ƙasa wato ta gurɓata, ƙasa kuma ta girgiza. Kai ce ne alkiyama ta yi kenan.
أصل المصطفى باب الإله.
Ya kusanta abin zaɓin Allah shine Annabi Muhammadu wanda yake shine ƙofa ta Allah. Mu je can dai.
ينيل لنا بسطا.
Yayi baiwa gare mu da ba mu yalwa maya maya basaɗi ya same mu.
بفضله.
Da faralan nan ta Allah.
به يرفع القبض.
Da basaɗin nan da za mu samu daga manzon Allah kunci kuma da waiwai yake ɗaukewa ya zama babu shi. Ya kusa muna saurare Allah annabi ya mana haka. Ya yi mana ma ya ƙara mana.
هو البحر.
Nan duk wannan Allah ya bashi san annabi to sai dai a nemi ƙari, bugu da ƙari da kaji ana cewa to duk masoyin annabi ya samu sai dai ƙari. To Allah ka ƙara mana.
هو البحر.
Shi manzo shi kogi ne.
وهو المصطفى القرم جوده.
Shi ne kuma Mustapha abin zaɓin Allah juduhu baiwarsa.
به فاضت الأنوار.
Daga shi ne wannan da shi ne hasakai na Allah suka kwararo.
واتسع الفيض.
Faidi ilahi ya gangama kowa da kowa ya yalwatu ya shimfiɗu ga halittar Allah kakaf. Kowa yana cikin fairi ilahi da albarkacin manzo Allah.
وقد آن منه أن يجود بنظرة.
Ya yanzunta ga manzon Allah yanzu yanzu ya yanzunta gare shi an ya juda ya yi baiwa ga Ibrahimu in yar bi nazaratin da duba na fuskarsa.
فما السود ترجو غير داها.
Ba ɗaha ba wato ainihin baƙaƙe ko baƙi kake ƙauna ba.
ولا البيد.
Wala farare fararen mutane ko baƙaƙe ba su ne abin neman mu ba, wani ɗaha ne abin neman mu kawai. Ya Rasulallah kai Ibrahimu in ya ɗaha ne abin tarju shi kake ƙauna. Lassodu ba baƙaƙe ba walal biru wala farare. Don haka ya yanzu ta manzo Allah ya yi baiwa da ganin sai ka gan shi ɓalo-ɓalo. Ya gan shi mu Allah ka ba mu ganin sa.
وقد جاءنا منا رؤوفا بكلنا.
Hakika ya zo mana minna daga gare mu, wato yana mai jin kai bi kullina da dukkaninmu.
رحيما.
Mai jin kai dai da rahama gare mu.
حريصا.
Mai kwaɗayin samun alkhairi da yardar Allah gare mu.
حقه الدهر لن نقضو.
Mu babu muna warware haƙƙin nan na manzon Allah da soyayyarsa a dara matuƙar zamani muna nan kiyaye da haƙƙin manzon Allah. Allah ka ban mu kan kiyaye.
وقد بلغ المختار أدى أمانة.
Hakika abin zaɓin Allah ballaga ya isar da saƙon Allah ga bayin Allah. Adda amanatan ya bayar da amana ta Allah ballagal muhtar wa addal amanata wa nasaha al'umma. Wa jahada fillahi haqqal jihadi jazahu Allahu anna khaira ma jaza rasulan wa nabiyyan an ummatihi. Ya isar mun shaida Allah ya ƙara annabi daraja. Na'am.
وناصحنا كلا.
Ya yi mana nasiha mu dukkaninmu.
وما سعد البعض.
Amma ba'ari na cikinmu ba su arzuta ba saboda babu rabo gare su. Wanda ka gan shi tare da annabi ya arzuta, to wannan baiwa ce ta Allah ya zama sa'idi. Dama tun a azal ai tun a ciki an gama ko amma shaqiyin ko au sa'idin. To wannan ba sa'idin ba shaqiyin.
Ba zai arzuta da nasihar manzon Allah ba. Amma sa'idi kuma shi ke arzuta da karɓar nasiha da wa'azi daga manzon Allah, kuma ya so manzon Allah, ya kiyaye martabar annabi, ya darajanta annabi. Allah mun gode, ka ƙara mana. Na'am.
وقد ساد سودان.
Hakika wato
سودان ساد بحب نبينا.
muje. Su baƙaƙe Sudanawa sun yi shugabanci da sababin soyayyar nan na annabinmu Muhammadu. Ga su baƙaƙe, amma kuma su ne maɗaukaka, su suka shugabanci a ilimi a duniya, su ne suka shugabanci a ci gaba, su ne shugabanni a daraja da alfarma, suka zama shugabanni a nasaba da mutunci. Me ya janyo haka? Bi hubbi nabiyina, da soyayyar nan ta annabinmu.
وقد زل بيد.
Sai ga farare sun kaskanta.
في سرائرهم بغض.
Irin buguru, wanda ƙiyayya da hasada ta annabi take cikin zuciyoyinsu, su kuma sun zama makaskanta, ga su farare ba ci gaba. To ina kuma ga bakin kuma ya zo ya ce da annabi zai buga?
سبحان الله.
Fari ma ya zama makaskanci balle kai. To malamin bayanan makaranta yake cewa a'a, kai ka ce ba ka yadda ba, sai kai koyi ka zama bature, kana cikin wahala, abin da za ka ci ma bai wadace ka ba, kana koyi da bature, kuma shi baturen nan daɗinsa yake ji, ya rabu da na lahira, kuma ka ce kana sa rai ka samu a can. Kuma a can nan in aka tashi tashi, tun da su suka birge ka, su kake koyi da su, za a tashe ka. Sun ci daɗi a nan, za su sha wuya a can. Kai kuma dan shirme ka ci wuya a nan, ka ci wuya, ka ci wuya a can. Da ana rashin ladabi ga annabi da hasada. In ba dan musiba da kuma ƙaddarar shaƙawa ba, baƙi ya shiga ciki.
Gaskiya.
In ba dan manzo Allah ba, waye san da kai? To farare ma sun yi shakiyanci, sun zama ƙasƙantattu. Ina Abu Jahal, ina Abu Lahabi, ina Utubatu da makamantansu, su Walidu ɗan Mugira. Ka taho, ka taho har izuwa yau, duk wani wanda yake ganin annabi bai isa ba, da annabi yake bugawa, yau ina yake? Ya zama makaskanci. Kuma ƙiyayyar annabi da hasadar ta tuntuni sai dai a ɓoye ta, hasada a ɓoye take. Shi sa shi ya tona musu asiri, ya ce fi sara'irihim buguru, a cikin zuciyarsu da ƙiyayya take ta hasada. Shi sa da ta ci, ta ci, ta ci, sai ka ji ana ta watso maganganu, ana ta taɓa ma'aiki da iyayensa, annabi kuma ba zai taɓu ba. Mai mataɓa ake taɓawa. Allah ya ƙara annabi daraja. Kowa dai ya riƙe son annabi.
Sallallahu.
Gashi yau ya gaya mana da shi ne baƙaƙe suka zama shugabanni, suka zama maɗaukaka, suka zama ababen so. Ba abin da ake so ba wanda ake so wallahi sai ya haɗa da annabi.
Sallallahu.
In dai kaga muhabba, soyayya, to kai ko a dabbobi wannan kaga an fi so, an fi amfani da shi, masoyin annabi ne.
Sallallahu.
Wannan kuma ya fi ka son annabi, dole ya fi ka zama mafi soyuwa a wajen halittar Allah. Komai ka kalla, kowane abu akwai hikima a cikinta. Komai in ka lura akwai abubuwa da yawa na ban mamaki, ko a cikin ba ma mutane ba, ko a cikin hushashu, ko a dabbobi ma. Saboda haka kowa ya riƙe soyayyar manzon Allah ba ɓoyewa, kuma kullum mu zama ba mu da abin kambamawa sai manzon Allah.
Sallallahu.
Mai ta waƙoƙi muna kambama annabi, mai ta masa kirari, mai ta yabansa, abin da magabata gashi suka rubuta yake ba mu promotion, mai ta yi, mai ta maimaitawa. To shi ne fa za a samu abin da ake tunani, har da wanda ba a tunanin Allah bayarwa zai, inda an so manzon Allah. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
صلاة نرى في حسنها.
Salatin da ake ganin mu a cikin birninta da tsarinta, ba abin da yake samun mu.
حيث ما نمضو.
Inda duk muka shuɗe ba abin da yake faruwa. In Allah ya take, ba abin da zai faru.
Salatun biha fi almura fi hisnha haisu ma namru. Ba komai mutum yana ta yi, Allah zai tsare shi albarkacin manzo Allah. Na Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
عليه صلاة الله. Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
تجود لنا الأنواء.
Tana baiwa da wato nau'o'in ni'imomi gare mu albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
والنبت.
Da tsirrai masu ainihin daɗi na rahama.
والأرض.
Da kuma albarka ta cikin ƙasa da yabanya saboda albarkacin salatin mu ga manzo Allah.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآل.
Da alaye.
وأصحاب.
Da sahabbai.
على الدين قد حضوا.
Alu da sabu haƙiƙa kada haddu sun zaburar da bayi da riko aladdini a bisa addini radiyallahu anhum. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ƙara.